Abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala yake kira gare shi. Masu taƙawa su ne suka ci rabo, masu taƙawa su ne a wajen Allah. Hasali makarantar Ramadan gaba ɗai, cikon makarantar Ramadan, duk aikin da aka yi cikin Ramadan, aƙiba shi ne la'allakum tattaqun, ku zama masu taƙawa. Menene taƙawa? Shine jin tsoron Allah subhanahu wata'ala da sa ma kanka kariya daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Ya zama alal aƙalla baka yi abin da zaka saba ma Allah ba, sannan baka saba ma umarnin da Allah subhanahu wata'ala zai baka ba. To nan malaman tafsiri da dama sun yi magana ƙarƙashin wannan, kamar shi maganar Ibn Jarir Tabari, haka ma Zamakhshari, Abu Qasim Mahmud ibn Amr ibn Muhammad Zamakhshari Jarullah, a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf, ƙarƙashin wannan aya ya ce bala'i game da rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. To sai fara magana game da bala'i game da rayuwa, shi ma sai kawo irin waccan magana ta malamai, ya ce daga ciki akwai kashewa, babu gaira babu dalili a kashe ka, kamar irin rayuwar da muke ciki yanzu, ko kuma a kama ka a ce sai an ba da kuɗin hansa, a kama ka da yanayin da zai zama akwai wahala gare ka, haka da wasu miyaku da za ka iya samu, da nau'uka na abubuwan da za su zama abin tsoro da musibu da za su iya samun mutum. Duk wa'annan idan suka same ka, farko ka fara jingina su ga Allah subhanahu wata'ala, ba jinginawa ta ɓangaren sharri ba, ka jingina su a matsayin kullan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Babu wani abu da zai samu.